وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Laraba, 2 ga watan Jimadal Akhira, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da nawa ne ma, 4 ne, 4 ga watan 12 miladiya 2024. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 498 a shafi na 216, layi na 8 daga ƙasa, irgan ƙasa layi na 8, daga sama kuma layi na 9. To, muna nan dai a babin lamani, wanda aka ce mai lamani shi ke da biya, nassin hadisi, alhamilu garimun. To, dama Sheikh Khalil ya ce zai faɗi mana lamani, hukunce-hukuncensa da kashe-kashensa. To, mun gama da lamanin dukiya, mutum ya ɗauki lamanin zai biya, a zo gurinsa ya biya haƙƙi. To yanzu sau za mu ci sauran nau'o'in lamanin. Shine sai ce wa sahabil wajhi, lamanin fuska ya inganta. Mutum ya lamanin fuska shine ya ce zai zo da wanda a ƙyale shi, lokacin biyan zai kawo shi ko zai turo shi ya zo ya biya, zai zo da shi. Shi ba kuɗi ya ce zai biya ba, amma in lokacin biyan haƙƙin ya yi zai ta sauƙe shi ya kawo shi su zo, ko kuma zai turo shi ko zai zo da shi. Shine lamanin fuska. To mata aure ma tana iya yi, amma mijin zai iya hana. Wali zauji raddu, miji ya samu ya hana, ya warware wanda matarsa ta yi, ta yi ma wani lamanin fuska ko wata, mijin ya zo ji labari ya ce a ba za ta yi lamani ba saboda yawan fita zuwa kotu. Min zaujatihi, daga matarsa zai iya hana. Wa bari'a bi taslimihi lahu, ya kuɓuta wanda ya ɗau lamanin fuska idan ya zo ya sallama wanda ya ɗauki ya yi lamanin zuwa ga lahu, zuwa ga mai haƙƙi. Ya ce to yau dama aka yi wani zan kawo wani ya biya ka haƙƙin ka, to gashi na zo da shi. Wa in bi sijinin, ko da ko yana gidan yari ne shi wanda ake bi haƙƙi din, lokacin da za a yi wani kisa ya kai shi gidan yari, an ɗaure shi gidan gyaran hali, to sai ya ce to zo mu je, to ka gan shi nan, gashi nan na miƙa maka, duk da yana gidan yari, shikenan ya kuɓuta. Aw bi taslimihi nafsahu in amarahu, ko kuma shi wanda ake bin haƙƙi din ya zo ya kawo kanshi ma ga wanda yake bin sai ya ce to gani lokacin biya yayi. Amma fa in amarahu, idan wancan ya umarce shi, shi mai lamanin shi ya umarce shi, in ba shi ya umarce shi ba a bai yi ba. Ya umarce shi ce to ka je ka kai kanka wajen wane akan haƙƙinka, ko ka biya shi ko ku yi sulhu. In halal haqqu, in lokacin biyan haƙƙin ya sauka, lokacin biyan haƙƙi ya yi yau ne, to sai ya je kai kansa da umarnin wanda ya ɗauka masa lamani, to shikenan shi wancan ya kuɓuta, mai lamani ya sauke nauyinsa. Wa bi gairi majalisil hukum in lam yushtarat, kuma zai iya mika shi ko ba a kotu ba. Majalisul hukum shine kotu. In lam yushtarat, in ba an sharɗanta cewa sai a kotun ba. Idan kawai an yi cewa ya ɗauki lamunin fuskansa ne ya belinsa zai kawo shi, zai kawo wanda ke bin sa haƙƙi duk inda suka haɗu, in lokaci ya yi to shikenan ya yi, ba sai lalle an kai ya je da shi a kotu ba, sai dai an sharɗanta a ce an ce to a kotu zai kawo shi ko police station, shine muhallin hukum. Wa bi gairi baladi in kana bihi hakimun, kuma koda ba a garinsa ba, koda ba a garin mai haƙƙin ba, A wani gari ne, lokacin ya ce to yau to ga wani na kawo maka mai bin ka bashi, amma da sharɗi in kana bi hakimun, in akwai alƙali a garin, yanda ya kawo bai bashi ba zai mika shi wajen alƙali, ba zai kai shi inda ba hukuma ba, ba zai ba da shi inda ba hukuma ba. Walau adiman, ko da ko bai da abun biya, haka nan zai kawo shi. Dama shi dai dama fuskarsa lamunin fuska yayi, zai kawo shi ko da bai da abun biya. Wa illa, idan lokacin kawo shi bai yi ba, a lokacin kawo shi yayi bai kawo ba, ugurima, za a sa mai lamunin fuska ya biya abun. Ba da khafifi talawumin, amma bayan an ɗan ɗaga masa kafa ɗan ƙanƙani, an ɗan saurara masa. Talawum shine ɗan jinkirtawa na ɗan kwana ɗaya, biyu, uku haka, ya je ya zo da shi. In ƙarubat ghaibatu garimi, idan ba shi, shi wanda ake bi ba shi ɗin ba shi nan ne, kuma inda ya tafi kusa, ya ɗan yi tafiya, ya ɗan yi balaguro na ɗan wani guri wanda ba nesa ba, to za a yi ɗaga mai lamunin fuska a ɗan jira kalyomi, kamar rana ɗaya haka. Wala yasqutu gurmu bi ihdarihi in hukima bihi. Wala yasqutu gurmu bi ihdarihi in hukima bihi. Al-gurmu, biya baya saraya, bi ihdarihi, din ya zo da shi, in hukima bihi, idan an riga an yi hukunci da biyan. An yi masa hukunci da biya, din ya zo da shi ba zai hana ya biya ba, alabashi ya je can ya ansa gurin shi. La in asbata udumahu aw mautahu fi ghaibatihi walau bi ghairi baladihi. Yace a ba za a sa mai lamunin fuska ya biya ba in ya tabbatar da hujja da cewa shi wanda aka ya ɗauka malamunin bai da abun biya, lokacin biya ya yi kuma bai samu, bai da shi, kuma ya tabbatar da dalilai da hujja shi wanda ya ɗauki lamunin fuskan, to ba za a sa shi a ce ya biya ba. Au mautahu, ko kuma ya tabbatar da hujja dalili ai ya ma mutu shi wanda ake bi ba shi din. To mutuwa na yanke lamani. Idan mutum ya ɗau lamanin, ya ɗauka ma wani lamani, kowane irin lamani ne, sai wannan ya mutu, to lamani ya yanke. To idan ya tabbatar dalilin ai ya mutu kafin lokacin biya ɗin, da haka ba magana ya zo a ce ya biya. Fi gaibati, a inda ya tafi, a fakuwarsa, inda ya faku ɗin, tunda inda yana nan kaga zai kawo shi, to ba shi nan, kuma lokacin biya ya yi, wanda ake bi ba shi ba shi nan. Aka kira mai lamunin fuska, ina yake? Ce ba shi nan, amma ina da hujjoji da dalili a inda yake din bai da abun biyan. To in tabbatar da hujja ba zai biya ba. Ko kuma a inda yake ya rasu kafin yau ranar biyan, to idan ya tabbatar da hujja shikenan ba zai biya ba. Wala bi gairi baladi, ko da inda ya tafi ba garin su ba ne, inda ba tunda ba shi, ko da a wani gari ne. Waraja bihi, waraja bihi, idan ko mai lamunin fuska ya biya, wani dalili sa aka ce zai biya, ya biya, to idan ya zo da shi ya kawo, to zai bi wanda mai wancan kuɗin, zai bi shi bashi, zai bi shi ya ce biya shi, ya dawo masa da kuɗinsa. Shine waraja bihi. Shi mai lamunin fuska zai ce wanda ya ansa kuɗinsa, aka anshi kuɗi aka biya mai bashi, zai dawo masa da kuɗinsa idan ya zo da shi. Inda zai sa anshi a ce ya biya, ya biya, sai kuma ya zo da shi, to za a dawo masa da kuɗinsa, su ji can su ansa. To wannan shine lamunin fuska. To wannan na ƙarshen ma bai da wuya, bari mu yi tuƙin tsaye mu fita babu lamunin nan dai, shi ma ya ɗan yi tsawo. Wabi talabi, haka nan lamunin nema ya inganta. At-talab shine lamunin nema, shine nau'in lamuni na uku da Imam Khalil ya kawo, damanu talab, lamani na nemowa. Ya ki lamunin cewa ni zan nemo muku shi, ana neman wani maƙocinsa ne ko ɗansa ko ɗan uwansa ko makamantansa, ya wani laifi ko akwai haƙƙi a kai, ya gudu, ana neman shi ruwa a jallo, neman irin rashin mutunci ne, ce na ɗau lamunin nemo shi, zan je in nemo shi in kawo shi.
Ya ɗan sha bamban da lamunin fuska. Shi ma lamunin fuska ma yana a gurin za a ɗauka a ce to ya biya, ce bai da abin biya, sai lokaci kaza a ce to ya kawo wanda zai masa lamunin fuska ko lamunin biyan, sai kawo ce ga wanda zai masa lamunin fuska, lokaci zai kawo shi. To wannan kuma neman shi ake, ya ɗauki lamuni. Wa in fi kisasin, ko da a kisasi ne, ya yi laifin da za a ya yi ma wani ta'addanci za a rama, to ya halasta a ba da belinsa wani a ce zai nemo shi ya kawo shi. In bai kawo shi ba sai ya biya diya, shi zai biya diya, ba za a rama kisasi a kan shi ba. Ya ce ka ana hamilun bi ɗalabi, kamar ya ce ni na ɗauki lamunin nemo shi. To wa ya faɗi baka siga yadda ake lamunin nema. A wish taraɗa na fayil mal kuma, ko kuma ya shaɗanta cewa amma fa shi ba zai biya kuɗi ba, neman sa ne kawai ɗauki lamuni, ya ɗauki lamunin zai je ya nemo shi, amma biyan haƙƙi ba shi a hannunsa. Lamani ya yi. Au ƙala, koko ya ce la admanu illa wajahu wa talabahu illa wajahu, ko kuma ya ce ni lamunin da ɗauka na kawo shi ne, na nemo shi ne in kawo shi, ba ruwana da kis ɗin kuɗinsa. To ya yi. Wa talabahu bima ya qawa alai, da haka zai je baza koman neman sa da abin da zai iya yi, yake da iko na dabarbaru da yawo da biɗa da nema iya bakin gwargwadon ikonsa. Wa alafa ma kassara, idan lokacin kawo shi yayi bai kawo ba, ya zo aka ce to baka nemo shi wacce shi yayi bakin ƙoƙarinsa ya nemo, aka ce a baka iya bakin ƙoƙarinka ba. To wa halafa, zai rantse cewa ma kassara, cewa bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen neman sa, ya yi iya bakin ƙoƙarin shi. Wa garima in farrada aw harrabahu wa uqiba. Wa garima, zai biya, shi mai lamunin nemo mutum zai biya in farrada, in ya sakaci wajen neman shi din, bai je kawai ya je kwanta ya kama harkarsa, to zai biya haƙƙin. Aw harrabahu, ko ya tserar da shi, ya ce ka tsere, an sa nemo ka ne nan, to kai Lagos ka tafi Ikko kawai ka fashi, a gano haka shi, to sai ya biya haƙƙi. Wa uqiba, kuma ya masa uquba, punishment. Wa umila fi mutlaqin ana hamilun wa za'imun wa azinun wa qabilun wa indi wa ilayya wa shibiha wa shibihi alal mal. To idan mutum ya ɗauki lamani mutlaqi, ce ni ne mai lamani, na ɗauki lamani, ana hamilun, ni na ɗau lamani, duk lafuzan ma'anarsu ɗaya. Bai ce lamanin fuska ba, bai ce na kuɗi ba, bai ce na nema ba, kawai ce ni ne mai lamanin. Wa za'imun, ni ne mai belinsa. Wa azinun, ni ne garanto ɗinsa. Wa ƙabilun, ni, duk kalmomin lamani ne. Kamar ya ce mai lamani, garanto ɗinsa, mai belinsa, waye. Wa indi, a zo gurina, wa ilayya, wa indi yana gurina, wa ilayya, a zo gurina, da kalma makamanci haka. To idan ya faɗi, to ana fasara shi akan lamanin biya ne, alal mali, lamanin biyan kuɗi ne, ba lamanin zuwa da fuska ba, sai in ya ƙayyade. Alal arjah, a bisa zancen da Ibn Yunus ya rinjaye na maganganun malamai, wal azhar, da kuma wanda Ibn Rushd shi ma ya bayyanar, ma'ana ya rinjayar a wajen Ibn Rushd da dan Yunus. A gurinsu duk idan mutum ya ce shi mai lamuni ne, to lamunin biya ne, na kawo kuɗi ne kawai yake nufi. In ba wancan yake nufi ba, to ya ƙayyade, ya sasari ga lamunin sa, ce ni lamunin fuska na ɗauka ko lamunin ka nemo shi. La in ikhtalafa, banda inda suka yi saɓani tsakanin mai lamani da mai haƙƙi. Yace lamunin fuska ka, mai lamani ya ce ni lamunin fuska na ɗauka zan kawo maka shi. Yace a lamunin biya ka yi, ni na fuska ne, ga mashin na zo maka da shi. To dan ba za a ce mai lamuni shike da magana, da haka lamunin fuska ne ba na kuɗin ba kenan. Walam yajib wakilin lil khusuma wala kafilun bil wajhi bid da'wa. Bai zama wajibi wanda ake rigima da shi ba sai ya kawo wakili, A husumin da suke, ko ya kawo mai lamani na fuska biddawa don an kai shi ƙara. Misali, da wani zai da'awan yana bin wani haƙƙi, shi kuma ya inkare cewa ni ba haƙƙin da kake bi na. To ba zai ce to alƙali a tsare shi sai ya kawo wanda zai masa lamani, ni zan je nemo shaida ba. Ba wajibi ba ne. Ba wajibi ba ne ce to sai ya kawo wakilinsa, kawo lauyansa, ko sai ya kawo wanda zai masa lamanin fuska sannan a ƙyale shi ya tafi. Kawai da zaran ya ƙararsa an zo da shi, a ce sai ya kawo mai lamani ko mai da'awa. In wajen 'yan sanda ne, a kai shi kawai wajen a kotu su shari'a. In bai da shaida, ya kama hanyar sai gaba. Ba wajibi ba ne za a ce sai ya nemo mai beli ko mai lamani. Illa bi shahidin, sai dai idan wancan ya kawo shaida guda ɗaya akan cewa yana bin shi, to yanzu za a iya ba da, za a iya cewa to ya kawo wanda zai belinsa kafin a gama haɗa shaidu ya tafi. Wa in idda'a bayyinatun bikasuqi aw awqafahu alqadi indahu. Amma idan shi wanda ke ƙaran haƙƙi ɗin ya ce ina bin shi haƙƙi, gashi nan a gaban alƙali, to ina shaidarka? Tunda ya yi musu ya ce ƙarya ne baka bin shi, to sai ya ce yana da shaida, amma shaidan babu ne nan sake kusa, kamar nan da kasuwa misali, zai je kawo shaidan. To auqafahu alqadi, alƙali zai iya tsare shi a nan, shi wanda ake ƙaran, indahu, a gurinsa, a ce ya je kawo, ya zo da shaidunsa. In bai zo da su ba, a sake shi ya tafi, ba sai an kallafa masa zuwa da mai lamani ko mai beli ba. Yani ba kowane yanayin ƙara ba ne kawai za a ce an tsare mutum sai ya kawo wanda zai belinsa. A wanda ke ƙararsa ya kawo shaida a shari'a, in babu ya je sai ran da ya samo shaida sai ya kawo ya ƙara. Ba a ce wancan sai ya kawo mai lamani ba. Allah ka amfani da mu. Lamanin nan da ita ce ake ce beli wani lokaci, in abin yana hannun hukuma a ce beli, duk shine dai lamani din. Ko kuma a harkan banki collateral ake cewa ko guarantor. To duk dai su ne dai harkar lamani ne. Allah ka amfani da mu. Akwai tambaya sai a nemi, babu kuma mun ci wannan babu. Na'am.
Ina so ne a kara mun bayani akan wanda yake bin bashi kuma wani ya ɗauki lamuni. Kuma kamar layin na huɗu na ƙarshe na
Layin hudun ƙarshe da ya ce In asbata udumahu aw mautahu.
in asbata. Me amfanin ce da laifi mai lamuni da laifi, me amfanin dokan lamuni?
A ai lamunin kala kala ne. Akwai lamunin biya ɗin, ka ce ka ɗauki lamunin, lokacin biyan yayi bai biya ba ko bai da shi za ka biya. To wannan lamunin biyan kuɗi kenan. Akwai lamunin fuska. Lamunin fuska cewa kai ba biya za ka yi ba, amma lokacin biyan yayi za ka zo da shi, za ka kawo shi a masa, ka nemi alfarman a ƙyale shi, a ba shi lokaci ya kawo. In lokacin biyan yayi za ka nemo shi ko za ka kawo shi, ka ce ga shi, ka miƙa mai neman sa ya kai shi ƙara ko kuma ya biya shi kuɗinsa. To shi ma alfarma ce, lamuni ne. To shi irin wannan lamunin a wannan layi na hudun, to sai lokacin kawo shi yayi sai ba shi nan, ya tafi wani guri ba a gan shi ba. To kaga mai lamunin fuska tunda bai kawo shi ba, ko za a ce to sai ka biya ko? To sai ya kawo dalili ya ce eh ba shi nan, amma ga hujjoji na dalilai wanda shari'a za ta iya karɓa cewa bai da shi a inda ma ɗin yake. To dama ko da ya kawo shi, in bai da shi a shari'a ya za a ƙyale shi aka tabbatar. Ko kuma ya dawo kawo dalilin cewa ai ya ma mutu kafin lokacin. To in ko ya mutu, ko a garin ne ko ba a garin ba, maganar lamuni ya ƙare, tunda wannan yamma lamunin ya mutu. Da haka duk ba za a ce ya biya ba in ya tabbatar da dalili akan mutuwa ko rashi. Shine walau bi gairi baladi, ra'ayin Ashabu kenan, ko da ba a garinsa ba ne. Ibn Qasim ne ke ganin in ba a garinsa ba ne sai mai lamunin nan ya biya, tunda ya bar shi ya fita wani guri, bai tsare shi ba, musamman in lokacin biyan ya yi, ko kuma lokacin da in ma yana wajen garinsa, lokacin da zai kawo shi ya wuce lokacin biyan. Ma'ana misali yana tsakaninsu gobe ne, jiya ne lokacin biyan, inda yake ba zai iya zuwa a rana ɗaya ba. To duk sakaci ne a wajen Ibn Qasim, mai lamunin fuska ya sakaci ya bashi ya fita, sai ya biya. Amma dai sun fi rinjayar da magana a shago. Wallahu alam. Na'am.
Mutuwa wannan.
Eh.
Yanzu kenan in ya mutu, har mutuwa ce ta zo, biyan ya koma kan magada kenan.
Eh. Yi dama mana. Yanzu bashi ya koma ya shiga cikin gurama'u masu bin bashin mamaci, kuma duk wanda ake bin shi bashi in ya mutu, to lokacin biyan shi yayi, amma shi wanda yake bi sai lokacin da aka yi za a kawo magada. Wa alaikum salam. Na'am. Eh, mutum.